Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi alƙawarin ci gaba da yaƙar 'yan bindiga a faɗin jihar ta Zamfara. Gwamna Dauda Lawal ya aminta da naɗa Mahmud Aliyu a matsayin magatakarda na Majalisar Dokokin Jihar. Mataimakin Sufeto Janar na 'yan rundunar 'yan sanda ya bayyana jin daɗinsa ga gwamnan jihar Borno. Gwamnatin tarayya za ta rufe filin sauka da tashin jiragen sama da ke jihar Legas. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya jagoranci zaman majalisar tsaro na gwamnatin jihar, ya kuma yi alƙawarin ci gaba da yaƙar 'yan bindiga da suka addabi faɗin jihar ta Zamfara. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban mai taimaka masa ta fannin yaɗa labarai Suleiman Bala Idris ya fitar a yayin zaman majalisar. Taron dai ya gudana ne a ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke Gusau. Gwamnan ya ce gwamnatinsa za ta mayar da hankali wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar jihar. Haka ma gwamnan ya yi kira ga shugabannin hukumomin tsaron jihar da su ƙara ƙaimi wajen tarwatsa sansanin 'yan bindiga da ke ɗaukacin faɗin jihar. Daga ƙarshe gwamnan ya nuna matuƙar damuwarsa kan ayyukan 'yan bindiga a wasu sassan jihar, musamman ma a manyan hanyoyin jihar. Musamman hanyar da ta tashi daga Gusau zuwa Funtuwa, da hanyar Magami zuwa Ɗangulbi, da hanyar Ɗankurmi zuwa Anka, da kuma Magami zuwa Ɗan Sadau. Gwamnan jihar Zamfara ya aminta da naɗin Mahmud Aliyu a matsayin magatakarda na Majalisar Dokokin Jihar da Barista Nasiru Abdullahi Jangebe a matsayin mataimakinsa. Har zuwa naɗin na baya-bayan nan, Mahmud Aliyu ya kasance babban mataimakin magatakarda, yayin da Barista Nasiru Abdullahi Jangebe ya kasance daraktan kula da harkokin shari'a na Majalisar Dokokin Jihar. Dukan naɗe-naɗen da aka gudanar sun yi tasiri matuƙa nan take, kuma tsohon magatakarda Alhaji Shehu Sa'idu Anka zai miƙa rahoto ga ofishin shugaban ma'aikata. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV, sai dai kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci ga bitar wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnan Zamfara ya yi alkawarin ci gaba da yaƙar 'yan bindiga a faɗin jihar. Gwamna Dauda Lawal ya aminta da naɗa Mahmud Aliyu a matsayin magatakarda na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. Mataimakin Sufeto Janar na rundunar 'yan sanda ya bayyana jin daɗinsa ga gwamnan jihar Borno. Idan muka dawo hutun takaitaccen lokaci, labaran za su ci gaba.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Barka da dawowa. Mataimakin Sufeto Janar na rundunar 'yan sanda kuma tsohon jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Frank Mba ya bayyana jin daɗinsa ga gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum. Mataimakin Sufeton ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi kwafin hukunci na huɗu mai ɗauke da shafuka 270 mai ƙunshe da rahotannin labarai da nazari da fasali da ginshiƙai da sharhin jawabai da zaɓaɓɓun jawaban da aka harhaɗa a shekara ta huɗu ta gwamna Zulum. Har ila yau kundin ya ƙunshi rahoton cikakkun bayanan tattalin arzikin jihar da duk ayyuka da shirye-shirye da manufofi da gwamnan ya aiwatar a wa'adin mulkinsa na farko daga 29 ga watan Mayun shekarar 2019 zuwa 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Babban mataimaki na musamman na gwamna Zulum kan harkokin kafafen yaɗa labarai Abdulrahman Ahmed Bundi tare da abokan hulɗarsa da zumunta na jihar Borno ne suka bayyana hakan. Daga ranar 1 ga watan Oktoba na shekarar 2023 za a rufe filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke jihar Legas. Bayan wani matakin yin wasu gyare-gyare da za a yi a harabar filin jirgin da aka shafe shekaru 43 da ginawa. Wakilinmu Bashar Ibrahim Anka na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Ministan ayyukan lura da sufurin jirgin saman Najeriya Festus Keyamo ne ya bayyana hakan Inda ya shawarci kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje da su yi amfani da sabuwar harabar da aka kammala aikin kafin kammala aikin. Wannan dai ana ganin zai shafi sha'anin sufurin jirgin sama a filin jirgin matuƙar ba a kammala aikin da wuri ba. A watan Maris na shekarar 2022, tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da buɗe sabon aikin gyaran filin jirgin, amma aikin na fuskantar tafiyar hawainiya. A shekarar 2019, tsohon ministan sufurin jirgin sama Hadi Sirika ya fito da shirin rufe filin jirgin saman sakamakon mummunar lalacewar da ya yi, amma ba a samu damar aiwatar da hakan ba. Hakan ministan ya bayar da sanarwar dakatar da shirin samar da kamfanin jirgin saman Najeriya har sai ya tattauna da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Festus Keyamo ya bayyana cewa za a ɗauki matakan gaggawa da suka haɗa da siyo motocin safa-safa domin ɗaukar fasinjoji a filin jirgin. Ya ce babban abin damuwa ga 'yan Najeriya da baƙi shine yanayin da filin jirgin yake ciki, abin da ya sa za a yi amfani da sabon da wani kamfanin ƙasar China ya gina. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, labaran Al'umma TV.
A gaishe da Bashar Ibrahim Anka. Da kuma wannan rahoton na Bashar Ibrahim, labaran namu na wannan rana suka zo ƙarshe. Sai dai kafin in yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran da kuka rigaya kuka ji tun daga farko. Tun a farko kun ji cewa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi alkawarin ci gaba da yakar 'yan bindiga da suka addabi jihar ta Zamfara. Haka ma gwamna Dauda Lawal ya aminta da naɗa Mahmud Aliyu a matsayin magatakarda na Majalisar Dokoki ta jihar ta Zamfara. Mataimakin Sufeto Janar na rundunar 'yan sanda ya bayyana jin daɗinsa ga gwamnan jihar Borno. Gwamnatin tarayya za ta rufe filin tashi da saukar jiragen sama da ke jihar Legas. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin jami'in da ya sada ni da ku, sai ni da na fassara na karanto, Mudassir Umar Foti ke cewa ku huta lafiya.